Wannan dai ita ce hanyar shiga unguwar Jakada Fadama, inda a halin yanzu ake yin titi wanda ya taso daga gidan ajiye masu rangwamen hankali na Ɗorayi ya tafi zuwa Ring Road. To sai dai al'ummar na kokawa kan rashin ginanniyar makaranta ga 'ya'yansu, inda suka nemi mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki domin gina musu makarantar.
Assalamu alaikum. Sunana Alhassan Aliyu Kafinta Fadama, kuma ni ne shugaban PTA na wannan makaranta mai albarka ta nan Fadama. Alhamdulillah, mun ɗan sha wahala a gaba da neman wannan fili. To Allah ya sa Allah ya kwato mana shi, an kwato mana shi. Kuma gwamnatin baya ta ƙwace filin nan. Amma cikin taimakon Allah da Allah ya kawo mana wannan bawan Allah mai ƙoƙarin kishi a makaranta da kusa son ci gaban ɗalibai talakawa, wallahi ya zo ya ƙwato mana wannan filin makaranta. Saboda muna godiya ga wannan gwamnati mai adalci. Mun tabbatar kuma tana da adalci bisa wannan taimako da za ta yi mana a wannan filin makaranta. Wallahi a kowane bawan Allah ne babu wani babu wurinsa. Yara suke da ɗaliban kuma gurin ya cika, filin ya cika, gidan ya cika sosai. Aƙalla yanzu muna da ɗalibai sama da 800. Sannan makarantar nan gwamnati ta ji kokenmu, ta kawo mana ci gaba, ta kawo mana malamai. Wanda alhamdulillah ɗaliban nan, ya wannan makarantar nan aƙalla malamai muna da kamar guda 23. Saboda haka alhamdulillah, da Allah muna da gwamnati da taimaka da gina mana filin nan, da taimaka da gina mana wannan makaranta, da taimaka saboda gwamnati mai albarka mai adalci.
Sunana Muhammad Hafiz Hussein Sani Mai Nage, mazaunin unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale, kuma mazauni a nan yankin Ɗorayi Babba, unguwar Jakada Fadama. Na farko muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna godiya ga al'ummar wannan unguwa ta Ɗorayi Babba, unguwar Jakada Fadama, domin jajircewarsu wajen ƙwato wa wannan al'umma filinsu da gwamnatin baya ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwale ta yanka ta siyar, wanda yake da saboda jajircewar al'ummar wannan unguwa aka samu damar karɓo shi daga hannun azzalumai. To muna ƙara godiya da Allah, sannan muna ƙara godiya ga shi shugaban ƙaramar hukumar Gwale, sannan muna ƙara godiya da shi ES na ƙaramar hukumar Gwale, wanda da tallafawarsa wannan makaranta ta samu existing. Wanda wannan makaranta gashi nan tana da ɗalibai sama da yara 800 da suke karatu a wannan makaranta, amma ko ba su da muhalli na zama. Akwai filin, amma ko babu muhalli, babu bulok ko ɗaya wanda yake za su shiga ciki domin su samu su gudanar da harkar iliminsu. Wanda yake wannan gida da kake gani a baya na mallaki na ne, ni ne na yi volunteer ɗinsa na bawa wannan yara domin su shiga su a samar da wannan makaranta. Wanda har haya an karɓi gidan 700,000 za a bani, amma na haƙura da wannan 700,000 na bawa wannan al'umma domin su samu su gudanar da wannan makaranta. To muna kira da shi Mojo, ya yi mana alkawari cewa za su zo su gina block a wannan makaranta. To amma mun san a ayyuka na gwamnati mai bi abubuwa ne suka yawa, shi yasa ba a zo a yi ba. Sannan mun yi contacting ɗin ɗan majalisar Gwale, wato Diso, wanda a filin wannan makaranta ya zo kuma an tara al'umma, ya yi musu alkawarin cewa zai gina musu block a wannan makaranta, wanda haɗin kwangila an nuna mana cewa za a gina wa yaran nan ajujuwa a wannan makaranta. To amma cikin ikon Allah shi ma ba mu sani ba ko ayyuka ne suka yawa, to har yanzu ba a samu damar gudanar da wannan block block ba. Wanda al'ummar wannan yanki, wallahi ina faɗa maka, wayannan yaran da kake gani ba su da inda za su zauna, ba su da matsuguni. A ranar nan da kake gani muna cikin ranar nan, haka ake tafiyar da wannan karatu a wannan makaranta. To muna kira da gwamnati mai gwamnatin Abba Kabir Yusuf, tunda mun san ta ba wa ilimi muhimmanci, mun san ta ba wa ilimin yara muhimmanci, muna kira gare ta da ta taimaka don girman Allah, ta duba waɗannan yara, ta duba al'ummar wannan yanki, ta sama musu block da za su tsuguna su yi karatu a wannan makaranta, a wannan unguwa tamu mai albarka.
Da fatan dai mahukunta za su share wa al'ummar wannan yankin hawayen nasu. Adam Salis Ahmad, Dala FM Kano.